Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Barka da Hantsi Najeriya. Sunana Bello Hamza, ina kuma tare da abokin aiki na
Idris Aliyu Dauda.
A cikin shirin namu na yau, kamar kullum, za mu fara ne da duba manyan labarun jaridunmu na yau, inda za mu duba jaridar Leadership, daga nan kuma mu duba jaridar The Tribune, sai kuma jaridar The Vanguard. A ɓangaren tattaunawa, za mu duba yadda ƙungiyar Tuntuɓa ta Arewa ta yunƙuro domin kare mutuncin Arewa ta hanyar kafa wasu kwamitoci guda biyu masu ƙarfi wanda za su tattara ƙalubale da matsalolin da Arewa ke fuskanta da nufin a miƙa wa gwamnatin tarayya don a magance su. Sannan za mu duba yadda farashin kayan abinci ya fara sauka, musamman ganin yadda manoma suka fara girbi. Muna kuma da bayanin yadda aka kashe wata dorinar ruwa bayan ta kashe wani hadimin sarki a birnin Kebbi. Muna sa ran wakilinmu na birnin Kebbi zai kasance tare da mu domin ya muna ƙarin bayani. Na kai tsaye zan miƙa ku ga Idris Aliyu Dauda domin ya kawo mana labarun jaridar Leadership.
To, masu kallo da sauraron mu, barkamu da warhaka. Babban labarin jaridar Leadership shine shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi kira da shugaban rundunar 'yan sanda ta ƙasa ya dawo da zaman lafiya a jihar Rivers. Ya ce a rashin zaman lafiya bai da matsuguni a mulkin demokuraɗiyya. 'Yan majalisar wakilai daga jam'iyyar APC sun ce ba ma tilasta masu aka yi ba, da sanin su, wato maganar cire a naira miliyan 1 daga cikin kudadensu don taimakawa ɗan takarar gwamna jihar Edo na jam'iyyar APC. Yanzu Dangote zai riƙa samun gangan ɗanyen mai 40,000 kowace rana. Masana fannin lafiya sun ce maza ma na iya kamuwa da sankaran mama. Har ila yau dai a labarin jaridar Leadership, 'yan ta'adda sun yi awon gaba da hakimi da wasu mutane takwas a jihar Kebbi. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce lauyoyi su ne ke kawo cikas wajen yaƙin da ake da masu cin amanar ƙasa. Masunta 40 sun kashe dorina wadda ta kashe mutane a kogin Yawuri na ƙaramar hukumar Yawuri ta jihar Kebbi. Ƙungiyar ma'aikatan majalisa a sun nuna rashin jin daɗinsu a kan ɓatan dabo na fiye da naira biliyan 3 daga cikin kuɗaɗensu. Sai labari na ƙarshe, ma'aikatan NAFDAC sun fara yajin aiki saboda rashin kulawa da jin daɗinsu da kuma ƙarin girma wurin aiki. Ƙarshen labarin jaridar Leadership kenan.
An gaishe ka, Idris Aliyu Daudawa. Yanzu za mu duba jaridar The Tribune, inda babban labarin ta ke cewa jihar Rivers ta kama da wuta saboda rikice-rikicen siyasa da ainihin jihar ta faɗa. A nan take kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya umarci sufetan 'yan sanda da ya gaggauta kawo ƙarshen rikicin. Sai labarin da ke cewa jihar Kogi ta amince da biyan naira 72,500 a matsayin mafi ƙarancin albashi. Sai labarin da ke cewa waɗanda WAEC ta riƙe wa sakamakon jarabawa za su san matsayinsu a ranar Alhamis. Akwai labarin kuma da ke cewa ma'aikatan NAFDAC sun shiga yajin aiki saboda rashin biyan su wasu haƙoƙinsu. Sai labarin da ke cewa magoya bayan APC sun mamaye ofishin INEC da ke jihar Edo, yayin da kotu kuma ta ba da umarnin suna iya tantance kayan zaɓe. Akwai labarin kuma da ke cewa NNPC ta janye a matsayinta na shiga tsakani a shirin ko kuma a hanyar a shirin sayarwa da Dangote ɗanyen mai. Ma'ana, yanzu Dangote zai iya samun ɗanyen mai kai tsaye ba tare da ya bi ta hannun NNPC ba. Sai labarin da ke cewa Ibadan, wato babban birnin jihar Oyo, ita ce za ta zama shalkwatan hukumar raya yankin kudu maso arewa, kudu maso yamma. Sai kuma labarin da ke cewa dokar kotu ko kuma hukunce-hukuncen kotu suke hana EFCC shiga su yi bincike tare da aiki wajen yaƙi da cin rashawa a jihohi 10.
Yanzu za mu koma jaridar The Vanguard, inda jaridar The Vanguard take, babban jaridar The Vanguard take cewa rikicin Fubara da Wike ya ƙazanta. Tinubu ya nemi sufetan 'yan sanda da ya gaggauta kawo ƙarshen rikicin, musamman ganin bayan janye 'yan sanda da aka yi daga ainihin hedkwatan ƙananan hukumomi. Labari na gaba kuma na cewa kwastam da 'yan sanda sun yi zargin ana shigo da makamai ƙasar nan ta ainihin ɓarauniyar hanya. Sai kuma labarin da ke cewa PDP a jihar Edo ta zargi INEC akan ainihin sauya ainihin na'urar zaɓe a zaɓen da aka yi a makon da ya wuce. Sai labarin da ke cewa ƙungiyar ƙwadago ta buƙaci kada a ba kowane ƙananan hukumomi kuɗaɗen albashinsu. Sai labarin da ke cewa Tinubu ya damu da matsalar tsaro da ake fama a Najeriya. Wannan kuma ya fito ne daga bakin mataimakin shugaban ƙasa Sanata Shettima Kashim. Sai labarin da ke cewa gwamnati da ƙungiyar Kiristoci ta ƙasa CAN da kuma Bankin Duniya sun samar da naira miliyan 11 don ceto yara daga yunwa. Labarin kuma da ke cewa kotu ta rage kuɗin belin da aka ɗora wa masu zanga-zangan End Bad Government daga naira miliyan 25 zuwa naira 5 zuwa naira miliyan 5. To ƙarshen labarin kenan.
Ko ita ma miliyan 5 ɗin ai wahala gare ta.
Eh, wato ai kaga yanzu ai sun samu ɗan sa'ida.
Eh, ƙwarai.
Eh, tunda da naira miliyan 25, yanzu aka ce naira miliyan 5, kaga ai an abin nan. To ƙarshen labarin The Vanguard kenan. Kuma a nan za mu tafi hutun rabin lokaci, ku dakace mu.
Masu kallon mu, kar a manta kuna tare ne da shirin Leadership Hausa na Barka da Hantsi Najeriya da muke gabatarwa a ɗakin watsa shirye-shiryenmu na Last Word da ke babban birnin tarayya Abuja. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masu kallon mu, kar a manta kuna tare ne da shirin Leadership.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da dawowa daga ɗan takaitaccen hutun da muka tafi. Kamar da muka yi bayani tun farko a wannan ɓangaren tattaunawa, yanzu za mu fara ne da bayanin, za mu fara tattauna da bayanin akan yadda ƙungiyar tuntuɓa ta Arewa, wato Arewa Consultative Forum, ta yunƙuro domin kare mutuncin Arewa ta hanyar kafa wasu kwamitoci guda biyu. Idris. Wato wannan kwamiti da ta kafa kwamitoci guda biyu ne, ɗaya wanda tsohon sakataren gwamnatin tarayya Ahmed Yayale zai shugabanta, ɗaya kuma wanda tsohon babban hafsa sojojin Najeriya, wato Janar Abdulrahman Dambazau, zai jagoranta. Za su duba matsalolin rayuwa da na tsaro da ya addabi Arewa da nufin a miƙa wa shugaban ƙasa domin a yi maganin su. Ya kake ganin wannan yunƙurin?
Yake yunƙuri ne mai kyau gaskiya. An yi tunanin kafa waɗannan kwamitoci guda biyu, wanda yake tuntuni ya kamata a ce an kafa waɗannan hukumomi, kwamitoci guda biyu, saboda matsalolin da ke damuwar Arewa ba tun yau ba ne, wanda kusan dai an yi dai sa'a da aka yi yanke wannan shawara. Allah ya sa kwamitocin su yi aikin su kamar yadda ya kamata, in kuma sun ba da shawara, Allah ya sa a yi aiki da shawarar da suka ba da. Don babban matsala yawan kwamitoci, da a ce ana amfani da shawarwarin kwamitocin da ake kafa shekaru fiye da 30 da suka wuce, da Najeriya ta wuce haka wajen ci gaba. To yawanci ana kafa kwamitoci ne In sun gama zama shikenan a maida abin cikin abin nan menene kwandon shara. Ko dai ba a sa shi a kwandon shara ba, za a manta da al'amarin. Kamar dai wani lokaci irin waɗannan kwamitoci kamar ana samun ma wasu hanyar da za su ɗan samu na abin a jihunsu ne, amma da fatan
Wato Idris, kaga shi wannan yunkuri da shi ƙungiyar Arewa Consultative Forum ta yi shi ne zai kasance a mataki mataki ne. Matakin farko shine na kafa wannan kwamiti ɗin. Mataki na biyu shine abin da aka samo za a tattara a miƙa wa gwamnonin yankin Arewa, su kuma su tattauna. Su wayannan gwamnonin yankin Arewan su kuma za su miƙa wa shugaban ƙasa domin ya zama na an yi maganin matsalolin da suka fito da shi a wannan tattaunawa.
Wato dai babban fata Allah sa wannan kwamiti zai kwamitocin za a yi amfani da shawarar za su ba da. Don yawanci in ka duba ta ɓangaren tsaro, an sa an naɗa 'yan arewa ministocin tsaro, ko yanzu ma duka guda biyu su ne ba tun lokacin tun zamanin mulkin Goodluck Ebele Jonathan an naɗa, ban manta ai ƙwarai kuwa duk 'yan arewa suke yi, kamar ba su san da matsalolin tsaron ba ne.
'Yan arewa suke
Abin da ke ɗaura kai kenan, me yasa ba a maganin abin sai kullum abin ya zama kamar tafiya hawainiya? Idan ana ganin kamar za a yi nisa, da ka ɗan duba sai ka ga an dawo baya. To babban matsalar ma ina ganin ba wai kwamitocin ba ne, waɗanda za su aiwatar da shawarar da kwamitocin suka ba da. Amma muna fata wannan karan Allah ya taimako, Allah ya taɓi zuciyoyin waɗanda za a sa su yi aiki. Don fa aƙalla dai a kusan zan ce shi sashen arewa kamar an biyo shi ne da gudu, yanzu yana bakin gaɓa. Gaɓa kuma babban kogi ne wanda in an shiga ba fitowa, sai dai Allah shi gyara.
To Allah ya kawo mana ɗauki.
Amin.
Kuma muna jinjina dai ga ita wannan ƙungiyar tuntuɓa, saboda ai dole dai a zama na ɗauki wani mataki, kuma wannan matakin da suka ɗauka abu ne na a yaba.
Haka ne.
Duk da yake nan gaba kaɗan muna sa ran za mu jawo shi sakataren ƙungiyar, Suleiman Sadiq ko ya zo ya ƙara mana fashin baƙi akan wannan lamarin. To a wani ɓangare kuma za mu duba yadda farashin kayan abinci ya fara sauka. Idris, wannan wani abun murna ne da kuma jin daɗi, musamman ganin yadda aka shiga tsanani na tsadan kayayyakin abinci a 'yan watannin da suka wuce.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai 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 kuwa. Ƙwarai kuwa, gaskiya duk da yake dai kuɗin suna da wuyar samu, amma kuma ga kayayyakin sun fara arha. Duk da yake dai akwai waɗansu ɓata gari da sukan zo su saye a irin waɗannan kayayyakin amfanin gonan, wasu ma a gonar suke zuwa. Kuɗaɗen da za a yi maka aiki na girbe amfanin gonar su za su biya ka. A nan take za su biya ka kuɗi. So
Su baka mudu, su kafa tirela su kwasa su wuce.
su kafa tirela. In kai ma mai son mai kuɗi ne, sai ka manta da cewar kai ma ya kamata ka yi amfani da wannan kayan abinci. To babban matsalar da muke abin nan, sai an ɗauki mataki a kan irin waɗanda ke zuwa gona su sai kaya daga wajen manoma. Su ma manoma ya kamata su yi tunani, ya za a bi ka gona, wannan abin da fa za a sai maka a gona ba zai daraja ba, amma in ka kai shi kasuwa zai fi daraja. Da kuma fatan cewar lalle yan baranda ba za su iya sayar waɗannan riƙa sai waɗannan kayan amfanin gona ba, suna ɓoyewa ɗan lokaci ƙanƙani su riƙa saidawa saboda su ke da kuɗi.
Wato Idris, ina ganin lallai a nan fa ya kamata a ce gwamnati ta shigo. Gwamnati kuma a nan ina nufin gwamnatin ƙananan hukumomi, saboda su suka fi kusa da jama'a.
Eh, haka ne.
Saboda ba za ka yi tunanin gwamnatin tarayya ta taso daga can ko kuma gwamnatin jiha su taso su zo su yi wannan aikin ba. Gwamnatin ƙananan hukumomi waɗanda suke kusa da jama'a, wanda kansiloli suke kusa da jama'a, sun san manoman, sun san yadda ake, dole a yi gangamin faɗakar da manoma, a kuma taimaka musu. Musamman za ga to wani lokacin kayan ya ɗan fara nuna a gona, kuma shi yana buƙata, sai ga kawai shi gara ma ya siyar da kayan ma tun daga gona.
Eh, kuma kaga sun dole sai an ɗauki matakai kamar yadda kace ƙananan hukumomi, wani ma matakin da za a ɗauka ya fi ƙarfin ƙananan hukumomi, sai gwamnatocin sun shigo Da har ma ta tarayya, saboda akwai wurin da za a je a yi girbin amfanin gonan, wurin da ke da taɓarɓarewar tsaro, wanda manomi sai ya ba da kuɗi sannan ya girba.
Sai ya ma biya sannan Gaskiya.
Wani lokaci ma ko ya ba da kuɗi ba za a bar shi abin nan ba, ko a zo a sa ma kayan amfanin gonan wuta, duk suna abin nan.
Banka musu.
To kaga akwai menene ake cewa gaba kura baya tsaki.
Wato ina ganin, Idris, kaman akwai wani mataki da gwamnatin jihar Neja ta ɗauka kwanaki can na hana ko kuma haramta ɗaukan kayan abinci a manyan motoci daga jihan zuwa wasu jihohi. Kana ganin wannan zai iya maganin waƴannan masu zuwa gonaki suna siyan kayayyakin abinci?
Ƙwarai kuwa, wasu ma dare suke biyowa, sai an ɗauki matakan tsaro sosai da sosai, kuma waɗanda za a ɗauki matakan tsaro masu gaskiya da riƙon amana. Ba za a ce ba za a samu ba, za a samu, amma dai kuma ka san yawanci wasu in suna ganin kuɗin nan, wani duk yanda za a yi zai bar abin nan.
Haka ne kam.
Wasu da daddare ake zuwa ana sayan waɗannan kayayyakin amfanin gona.
Ka san ba gaskiya.
Ba gaskiya.
Inda za a zo da daddare a ce ana cinikin kaya a gona.
Sai ka ce irin ana sai da cocaine ko heroin da sauran muggan ƙwayoyi.
To amma yanzu kai abu me kuma na zaka ce akan yadda kayan dai suka ɗan sauko, wani daɗi ne da kake ganin manoma al'umma suke ciki na ganin cewa abincin ya zo, yanzu za a iya ɗan cin doya, za a iya cin dankali, ga rogo, za a iya cin masara ma ta sauko, abubuwa akwai annashuwa da jin daɗi.
Eh, eh, ƙwarai kuwa, wallahi duka abu akwai jin daɗi, amma kamar dai wannan ko wani wanda ke bani labari, duk inda suka je komi suke saiwa suke gaba ɗaya. In doya gare ka za su bi ka har gona su saya. In sun abin nan nata kuma fita har waje ake fita da waɗannan kayayyakin.
Shikenan sai a bar gida ba komai, an siya abincin an tafi da su.
Kai kuma wanda za ka kai manomin kan kana ganin kuɗi, to aƙalla sai ka je ka nemo sayo kayan abu da za ka yi amfani da su na ci, wanda kuma da tsada.
To lallai Idris, wannan bayani naka yana da muhimmanci. To za mu koma ɗaya ɓangaren tattaunawa wanda muke sa ran kasancewa tare da wakilinmu na jihar Kebbi, wato Umar Faruk. Umar Faruk yana tare da mu? To bayanin dai abin da ya faru shine wata dorina ne, Idris, wanda wani basarake ke take a can Yawuri, can ƙaramar hukumar Yawuri ta jihar Kebbi.
Eh, ƙwarai kuwa.
To akwai wani hadimin basarake, wato dogari kenan, wanda ita Yawurin ita dorinan ta farmaka har ta kashe shi.
Eh.
To kashe wannan dogarin ya tada hankalin al'umma, wanda yake mutane da yawa sun nuna alhini ga mutuwan shi dogarin. To ita kuma dorinan sai ta fantsama, ya zamana aka kasa gane kanta. To a nan ne su mahukunta suka ba ainihin suka ba masunta da mafarauta a izinin su je duk yanda za su yi su kamo ainihin wannan dorinan, ko da kashe dorinan za a yi.
Wato shi wane Usman Mai Gadi yana gadi ne a gonar sarkin Yawuri, yana da shekaru 60, kuma ya je su ne, wato kamun kifi a wannan kogi.
Wuri na'am.
A ita wannan dorina ta haihu, ita kuma take ganin shi tana tsammanin zai cutar da ‘yarta ne, shi ne ta kai mai wannan farmaki har ta kashe shi.
Ya zo ya farmaki ƴarta.
Kuma yanda suka kashe abun nan ɗin ne, sun kashe ita ‘yar da ƙarfe 11,
Ƴar dorinan.
‘yar dorinan, yayin da kuma uwa aka kashe ta da ƙarfe 3 na rana. Daga nan suka ɗauki ta abunan dorinan suka kai a fadar hakimin a wannan masarautar. Daga nan aka yi feɗe ta, aka rarraba naman, aka rarraba naman.
Aka rarraba wa al'umma.
To kaga ita da dama dorina cikin ruwa take, dama wannan babban kogi ne tunda ya haɗa su Benue, Neja, da babban kogi ne, dole a samu waɗannan
Da kogin Benue da Neja, eh. Kuma ma duk shekara ma akan yi bikin kamun kifi a wannan kogin.
kamun kifi. Don kusan ma in dai baccin ƙara kwana irin wannan wuri a je kamun kifi shi ma yana da matsala. Duk da yake komi dai muƙaddari ne, idan Allah ya kawo mutuwa bayan da ba za ta iya zuwa ba.
Yana da hatsari.
Allah ya ji ƙanshi, Allah ya rahamshe shi.
To wato abin da ya sa ma aka ɗauki matakin kashe wannan dorinan, Shine ita wayannan dabbobin duk inda suka ɗanɗana kashe mutum, to in ba a kashe su ba za su ci gaba da kashe mutane ne. In kan zaka tuna kaman zakin da ya kashe mai bashi abinci kwanaki a wurare
A gona tsohon shugaban ƙasa Olusegun
kuma wanda ya faru a zoo na Ibadan, shi kashe su ake, saboda da zaran wayannan dabbobin sun ɗanɗana jinin mutum, to za su ci gaba da kisan ne. Shi yasa ake ɗaukan matakin kashe su. Abinda kuma ya faru kenan a jihar Kebbi. Kuma kamar da Idris ya ce, sai aka rarraba naman ga Al'umma.
Aka yi ganima.
Kaga ainihin jama'a wani a ranan sai dai nemo tumatir kawai da manja.
Ƙwarai kuwa.
Za a samu jan miya.
Lallai jan miya, babban nama.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, daga dukkan alamu wakilinmu na jihar Kebbi wanda muka sa ran zai kasance tare da mu domin ya yi ƙarin haske akan yadda wannan dorina ta kashe hadimin basarake, da kuma yadda ita ma aka kashe ta, da kuma yadda aka rarraba naman ga al'umma, bai samu kasancewa tare da mu ba. Bayani ya nuna cewa yana fama da matsalan network. Wato ita network ɗin nan tana kawo matsala fa,
Tana kawo cikas sosai da sosai, Ƙwarai kuwa.
tana hana sada zumunci a wasu wurare.
Akalla dai da za a ci shi ɗan gida ne, da za a ji cikakken bayani sosai da sosai. Nan ba komi wani labarin ba ne cikakke a Shi ganau ne, ba jiyau ba, ƙwarai kuwa.
Ga shi ganau ne. Haka ne to shikenan dai, inda wani buƙata kuma nan gaba za mu iya ainihin neman shi Umar Faruk ya zo ya kasance tare da mu. A madadin dukkan wanda suka ba da gudunmawar tabbatar da wannan shirin, musamman shugaban sashen Hausa Abdulrazak Yahuza Jere, da kuma injiniyanmu Mr. Celestine da Mr. Daniel wanda suka ba da gudunmawa sosai, da kuma ainihin abokan aikinsu, da kuma abokin aikina a nan ainihin ɗakin watsa labarai
Idris Aliyu Dauda.
Ni Bello Hamza nake cewa huta lafiya.
Thank you for watching. For sponsorship and advert placements, please contact 08036886158. Last Word Leadership Podcast Studio. You have the last word.